Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Yau Yaya Faruk ne suke zaune a falo da Nana suna kallon wani Indian film. Wayarsa ce ta yi ƙara, alamar kira ya shigo wayar. Ganin sunan wacce ke kira ya sa ya saki murmushi, kana ya ɗauka. "Assalamu alaikum Binafa," Yaya Faruk ya faɗa. Daga can ɓangaren Binafa ce ta amsa masa da cewa, "Wa alaikum salam Brigadier Umar." Binafa ce ta ce, "Brigadier, ya kwana biyu, ya kuma amarya?" Juyawa ya kalli ɓangaren Nana da idan ta ke kansa. Tun lokacin da ya ɗauki wayar ya ambaci sunan Binafa, hankalinta ya dawo gurin shi. Haɗa idan da suka yi ne ya sa ta yi saurin saukar da idanuwanta ƙasa. Murmushi ya sakar mata, kana ya dawo da hankalinsa kan wayar ya ce, "Lafiya ƙalau Binafa." Ta ce, "Ai na yi fushi da kai Birgediya tunda baka nema na. Na yi zaton zaka dinga kira na mu dinga gaisawa, amma sai baka kira ni ba. Rabon da mu yi waya da kai tun sanda na kira ka kace min kayi aure." Ya ce, "Sorry Binafa, ban samu lokaci bane shi yasa. Ya su Mommy da Daddy?" Cikin shagwaba ta ce, "Dama na san haka zaka ce baka da lokaci. Su Mom da Daddy suna nan lafiya." Miƙewa na ta yi da niyyar barin falon saboda yadda ta fara jin ranta ya ɓaci akan wayar da Yaya Faruk ke yi. Yaya Faruk ne ya sa ɗaya hannunsa ya riko ta ta faɗa jikinsa. Binafa ta ce, "Brigadier, ka san dalilin kiran da na yi kuwa?" Ya ce, "No, sai kin faɗa." Ta ce, "Na kira ka ne don na faɗa maka bikina ya kusa." Yaya Faruk ne ya ce, "Congrats, Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya a tsakaninku." Ta ce, "Na gode Umar da wannan addu'ar taka, ka miƙa saƙon gaisuwa ta ga amarya." Ya ce, "Karki damu Binafa, a gaishe min da angon." Ta ce, "Zai ji insha Allah." Da haka suka yi sallama. Katse wayar yayi ya juyo ya kalli Nana wacce yanayinta ya canja gaba ɗaya. A yadda ya fahimci yanayinta ya san kishi ne ke damunta tun lokacin da Binafa ta kira shi a waya. Ya san dai ba za ta iya yi masa magana ba duk da ya ga yanayinta ya canja. Ya ce, "Yaya aka yi ne Khadija?" Cikin sanyi ta amsa masa da cewa, "Babu komai Yaya Faruk." Ya ƙara kallonta ya ce, "Wayar da na amsa ce ta ɓata miki rai ko?" Girgiza masa kai ta yi alamar ba haka ba ne. Murmushi kawai ya yi saboda ya san amsa wayar da ya yi ne ya sa mood ɗinta ya canja. Ya san ba ta so ya fahimci hakan ne. Waɗannan halaye na Nana suna ƙara mata martaba da daraja a idanunsa. Shi kansa yanzu ya san da cewa ya faɗa tarkon san Nana. Sai dai baya jin zai iya sauran furta mata kalmar so a yanzu, saboda har yanzu taban da ke zuciyarsa bai gama warkewa ba. Ya ce, "Wacce muka yi waya da ita akwai mutunci a tsakanina da ita, sunanta Binafa. Yanzu haka ta kira ni ne tana faɗa min wai za ta yi aure. Apart from wannan babu wani abu da ke tsakanina da ita. Domin na ga kanwata har ta fara kishinta." Yaya Faruk ya karasa maganar da wasa. Rufe fuskar ta yi tana dariya. Murmushi Yaya Faruk ya ce, "Ashe gaskiya na faɗa kenan tun da gashi nan kin rufe fuska." Da sauri ta buɗe fuskar ta cikin shagaba ta ce, "Ni ba kishinta nake ba Yaya Faruk." "To idan ba kishinta kike ba, me yasa mood ɗinki ya canja sannan kuma kika miƙe zaki bar gurin?" Ta ce, "Babu komai." Haka ya ci gaba da tsokanar ta, ita kuma tana biye masa. Haka suka ci gaba da hirarsu cikin annashuwa. A ɓangare na kuwa komai yana tafiya yadda nake so a zamantakewar mu da doctor. Sai dai matsalar da na fuskanta da doctor shine yadda a yanzu kusancinsu ya ƙara yin yawa da 'yar uwarsa. Idan na yi masa magana sai ya nuna min cewa ba wani abu bane a tsakaninsu da ya wuce kanwarsa. Sannan kuma matsalar da ke damuna rashin samun ciki da ban yi ba, wanda har yanzu na lura hakan bai damu doctor ba. Abin ya fara damuna sosai, gashi na rasa wanda zan faɗawa na ji daɗi a raina. Ga yawan zuwan da Mima take yi akai-akai, wani lokacin takan zo da Hanan ko kuma ta zo ita kaɗai. A zuwan da take yi ne na fahimci shakuwarsa da doctor ya yi yawa, ga wayar da suke yawan yi da ita. Yau ranar ta kasance weekend, ina zaune ina kallon hotuna a wayar doctor yayin da shi yake ɗaki yana bacci. Wasu hotuna ne suka ɗauki hankalina a cikin wayar doctor wanda ya sa na mai da hankalina gurin kallon. Doctor ne da Mima suka ɗauki hoto a wani gurin shaƙatawa. Kayan da ke jikin Mima wani irin shara-sharan kaya ne, sannan ta ɗan yafa wani ƙaramin mayafi a kanta. Hoton sun ɗauka ne suna yi wa juna murmushi. Haka na ci gaba da kallon hotunan da doctor ya yi da Mima a guri daban-daban. Yanayin yadda suka ɗauki hotunan da suturar da ke jikin Mima shine ya fi ɓata min rai fiye da komai. Ina cikin wannan halin ne doctor ya shigo falon, ya zo ya zauna kusa da ni.
Kasa daurewa na yi, na kalli doctor cikin ɓacin rai na ce, "Doctor, me wannan hotunan suke yi a wayarka?" Kallon mamaki ya yi min, kana ya ce, "Ban gane me suke yi a wayata ba. Na san kin san wace ce a jikin hoton aiko? Kin ga ba ki da buƙatar na yi miki bayanin ta." Na ce, "Sanin ko wace ce a jikin hoton yasa nake son sanin ƙarin bayani akan wannan hoton da kuka ɗauka waɗanda suka saba wa shari'a. Shi nake so ka yi min bayani," na faɗa cikin fushi. "Yanzu dan na ɗauki hoto da Mima shine ya zama abin tuhuma a wajenki? Kar ki bari kishi ya rufe miki ido mana Zara," cewar doctor. Na ce, "Ɗaukar hotonka da Mima ba damuwa ta bace. Sai dai yadda aka ɗauki hoton ne da suturar da ita Miman ta saka ita ce abin tuhuma a gare ni, don a iya sani na Mima ba muharramar ka bace." Doktor ne ya ce, "Look Zara, mu bar wannan maganar dan ban ga amfaninta ba." Murmushin takaici na yi, kana na ce, "Dole ka ce a bar maganar mana saboda ka san baka da gaskiya. Ina mamakin yadda a kullum idan na tuhume ka akan Mima kake bani amsa kala ɗaya akan cewa wai shakuwa ce a tsakaninku, sannan a matsayin kanwa take a gare ka. Doctor, ni fa na gaji da yawo da hankalin da kake min gaskiya na cewa Mima mutunci ne kawai a tsakaninku." Wani irin kallo ya watsa min, kana ya ce, "Eh, kike so na faɗa miki Zara? To kamar yadda na faɗa miki a farko, ba wani abu ba ne a tsakanina da Mima. Idan kin yarda shi kenan, idan kuma baki yarda ba kin yi wa kanki. Dan na gaji da yi miki bayani akan tsakanina da Mima." Yana gama faɗin haka ya ɗauki wayarsa ya fita daga ɗakin. Zama ne na fara kukan takaicin abin da doctor yake min, wanda ban taɓa zaton hakan daga gare shi ba. Wai yau doctor da na nuna wa so shine yake min abubuwan da ya ga dama dan ya ga min ya aure. Haka na gaji da kukan da nake yi, na goge hawaye na, na tafi ɗakina. Tun daga wannan lokacin muka ci gaba da samun saɓani da doctor akan Mima. Duk na muna canja, kai da ka kalle ni ka san akwai abin da yake damuna. To yau ranar ta kasance Alhamis, ina zaune a falo ina karanta wani novel mai suna Behind Our Love. Knocking ɗin da na ji ne ya sa na tashi na buɗe ƙofar. Halima na gani a tsaye a bakin ƙofa. Rungume ta ne cikin murnar ganinta. Ita ma murna take yi saboda mun kwana biyu ba mu haɗu da ita ba. Hannunta na riko muka dawo falo muka zauna. Hira muka fara yi da ita sosai kafin na tuna ban kawo mata abin motsa baki ba. Na tashi na je na ɗauko mata drinks da kuma snacks. Na jiya gabanta, kana muka ci gaba da hirar da muke yi. A cikin hirar da muke yi ne Halima ta kalle ni cikin kulawa ta ce, "Wai Fatima, kin yi rashin lafiya ne na ga kin canja? Ko ciki ne da ke yasa kika canja haka?" Murmushi na yi na ce, "Babu ko ɗaya a ciki." Ƙara kallo na ta yi, kana ta ce, "Serious speaking Fatima, kin canja wallahi. Yanayinki ya nuna kamar akwai abin da yake damunki." Tunda Halima ta tambaye ni abin da yake damuna, na ji ta taɓo min abin da yake min ƙaiƙayi a cikin zuciyata. A yanzu ba na jin zan ci gaba da adana abin da yake damuna saboda na san faɗar zai rage min halin damuwar da nake ciki. Na ce, "Halima, ba zan ɓoye miki abin da yake damuna ba tsakanina da doctor." Halima bina kawai take yi da kallo tana jiran abin da zan faɗa mata. Na ce, "Halima, tunda muka yi aure da doctor nake fuskantar matsaloli, wanda ya fi damuna a yanzu shine mu'amalarsa da Mima. Duk yadda na nuna ɓacin raina hakan bai sa komai ya canja ba. Na rasa yadda zan yi Halima." Halima ta ce, "Wace ce kuma Mima?" Nan na bata labarin Mima har kawo yanzu da muke ci gaba da takun saƙa da doctor. Cikin tausayawa Halima ta ce, "Gaskiya doctor bai kyauta ba. Ban zaci hakan daga gare shi ba saboda yadda na ga kuna nuna wa junanku soyayya kafin ku yi aure. Sai dai dama shi namiji yakan iya canjawa a kowane lokaci. A ɓangaren Mima kuwa, tunda kin nuna ba kya son tarayyar shi da ita Miman, ya kamata ya ja baya da ita. Kin san maza ba ka gane inda suka fuskanta. Amma abin da nake so da ke Fatima shine ki ci gaba da haƙuri, ki daina sa damuwa a cikin ranki, sannan ki daina yawan yi masa magana akan ita Miman. Tunda ya tabbatar miki da cewa babu komai a tsakanin su, kawai ki yarda da hakan. Insha Allahu komai zai dawo normal. Maybe ma kishin ki ne yasa kika ga kamar akwai wata alaka tsakanin su." Halima ta karasa magana cikin tsokana. Na ce, "Na gode da shawarwarinki Halima, tabbas na ji daɗin shawarar da kika bani. Ko babu komai na samu sauƙin damuwar da nake ciki." Haka Halima ta ci gaba da bani shawarwari wanda za su amfane ni, kana muka ci gaba da hirarrakin mu. Sai bayan la'asar sannan Halima ta tafi. A ɓangaren Mima kuwa, tunda ta ga doctor na sakar mata fuska yasa ta fara zargin ko yanzu doctor ya fara santa ne kamar yadda take son shi. Yadda take damun iyayenta da maganar doctor ya sa mominta ta fara mata faɗa akan irin son da take wa doctor. Sannan ba ta ganin za ta bar Mima ta auri mai mata tunda bai aure ta a farko ba. Da farko momin faɗa ta fara yi mata akan ta haƙura da doctor tunda ba shine autan maza ba, sannan kuma me za ta yi da doctor tunda ya riga da yayi aure. Dadinta kuwa lallashinta yake yi akan ta haƙura da doctor, ta zaɓi ɗaya daga cikin samarinta masu santa, amma duk maganar da iyayenta ke mata ta bayan kunninta suke bi, saboda tana ganin doctor shine yafi dacewa akan ya zama sanyin idaniyanta sannan kuma mijinta.
Babu inda take samun goyon baya akan irin son da take wa doctor da ya wuce Hanan da kuma momin doctor. Kullum Mima ba ta da wani buri da ya wuce a ce doctor ya amshi tayin soyayyar da take masa, amma har yanzu bata kai ga cin nasara ba. Mima ce da Hanan zaune a gurin shakatawar da ke haraban gidansu doctor. Zaune suke akan wasu kujeru da aka keɓance na musamman don hutawa. Kowace na riƙe da lemo suna sha. Motar doctor ce ta danno kai cikin gidan. Parking yayi a parking space, kana ya nufi cikin gida ba tare da ya lura da su Hanan da ke zaune a wurin shaƙatawa ba. Mima ce ta miƙe da niyyar barin gurin. Hanan ta kalle ta tace, "Ina kuma zaki je, Mima?" Ta ce, "Yanzu nan zan dawo, ina so mu yi magana ne da Yaya Sadiq." Taɓe baki Hanan ta yi, kana ta ce, "Ok, sai kin dawo." Bayan tafiyar Mima ne Hanan ta ja ɗan ƙaramin tsaki saboda tana tausaya mata irin son da take wa doctor, amma yana share ta. Duk da ɗimbin masoyan da Mima take da su, amma a yanzu Mima ta fara bata haushi akan yadda ta nace wa doctor, alhali shi baya son ta. Hasali ma ya riga da yayi aurensa. Ƙarin abin haushin ma shine har yanzu doctor bai nuna tausayawarsa ga Mima ba duk da irin son da take masa. Babu laifi yanzu suna shiri da doctor sosai saboda ta rage wasu halayen nata da baya so. Ita a ganinta bai kamata Mima ta dinga wahalar da kanta akan doctor ba. Ita kanta za ta so doctor ya auri Mima ko don son da take masa. Sanda Mima ta shiga falon babu kowa a ciki, hakan yasa ta nemi guri ta zauna tana jiran fitowar doctor. Ta ɗan jima a ciki kafin ya fito daga ɓangaren momi. Ganin Mima da ya a zaune a falo yasa ya sakar mata murmushi. "Ina wuni, Yaya Sadiq?" Mima ta faɗa cikin kwantar da murya. Ya ce, "Lafiya kalau Mima, ya su momi?" "Suna nan lafiya yaya," Mima ta amsa. "Yanzu kika zo ne?" Mima ta ce masa, "Na ɗan jima da zuwa, muna wajen shaƙatawa ne ni da Hanan." "Ok, da na shigo ban lura da ku ba, bari in tafi Mima, ki gaida su Daddy, kin ji?" Har ya fara tafiya Mima ta kira sunansa cikin cewa. Jiyawa ya kalle ta ya ce, "Ya aka yi ne, Mima?" Ta ce, "Doctor, ina so mu yi wata magana ne da kai." Murmushi ya ce, "Ina jin ki, Mima." Mima ta ce, "Doctor, wai dan Allah me yasa baka so na ne?" Daure fuska yayi kamar ba shi ne ya gama sakar mata fuska ba ya ce, "Look Mima, in dai akan wannan maganar ne ina ganin baki da buƙatar amsar ta. Na riga da na faɗa miki cewa ki yi haƙuri da ni. Already yanzu ina da mata. Na faɗa miki tun a baya cewa na ɗauke ki ne a matsayin ‘yar uwata, ba wai masoyiyata ba. Zan iya yi miki dukkan abin da zan yi wasu Hanan, sannan za ki iya tambaya ta dukkan abin da kike so kuma zan yi miki shi. Amma ina so ki ajiye maganar soyayya tsakaninmu, don kin ga kansa ne nake batawa da ke, kin ji?" Hawaye ne ya fara zubowa daga idanuwanta, kana ta ce, "Haba Yaya Sadiq, don kaga ina son ka shine kake min haka? Ni kaina ban san tsawon lokacin da na ɗauka ina jiran ka amshi tayin soyayya ta ba, amma ka ki. Me yasa Yaya Sadiq? Ka taimaka ka so ni mana, sannan ka aure ni a matsayin matarka. Hakan ne zai sa na samu peace of mind. Ni fa Yaya Sadiq ban damu da matarka ba, in dai zaka aure ni to ni zan zauna da ita." Tausayinta ne ya kama shi har yake jin kamar ya amince da buƙatar ta. Sai dai ya san hakan ba zai yiwu a gare shi ba dan ba shi da ra'ayin mata biyu, sannan har yanzu baya son jin Mima a cikin ransa. Cikin sassanyar muryarsa ya ce, "Sorry to say Mima, ki yi haƙuri da ni, dan bana so na yi deceiving ɗinki. In fact, inda zan aure ki, da tuntuni na aure ki tun kafin na aure Zara. A tsari na bana ra'ayin mata biyu." Yana gama faɗar haka kawai ya bar gurin. Kan kujera Mima ta faɗa ta fara kukan ƙin amincewar doctor da bai yarda zai aure ta ba. Momi ke sakkowa daga sama ta hango Mima na kuka, hakan yasa ta karasa sakkowa da sauri ta karaso gurin da Mima take. Kwantar da ita ta yi a jikinta tana tambayar ta abin da ya same ta. Mima cikin kuka ta ce, "Yaya Sadiq ne, Momi." Da sauri Momi ta ce, "Me Yaya Sadiq din yayi miki?" Na Mima ta faɗa wa Momi dukkan yadda suka yi da doctor. Kana ta ɗaura da cewa, "Momi, ki taimake ni na samu doctor a matsayin mijina, shi nake so kuma shi nake son kasancewa da shi. Na kasa bawa kowa wannan damar da na bawa Yaya Sadiq, amma duk da haka ya ki sona. Akan haka yasa Momi take ganin laifina saboda yadda na dage sai Yaya Sadiq. Momi, dan Allah ki masa magana ya aure ni, ni zan zauna da Zara. Please Momi, ki faɗa min ko ina yin wani abu ne wanda doctor baya so na. Wallahi na yi alkawarin zan daina yin abin da baya so." Ta karasa maganar cikin shashshekar kuka. A yadda Momi take jin tausayin Mima, tana ganin za ta iya yi mata kowane irin taimako don ta ga ta samu doctor a matsayin miji. Ita bata ga wani aibin Mima ba da doctor yake faɗin tana da shi, don kawai tana yin social life ne shine ya zama abin aibu? Ba ta son takurawa yaranta, ta fi son ba su dukkan abin da suke so. Amma wannan karan tana ganin za ta yi wa doctor magana akan ya auri Mima ko don zaman jiransa da take yi. Kukan da Mima ke yi ne shi ya dawo da Momi daga tunanin da ta fara yi. Cikin lallashi Momi ta ce, "It's okay Mima, ki daina kukan haka. Zan san yadda zan yi ki samu doctor, kin ji? Ni kaina ina so ki auri Sadiq."
Cike da jin daɗi Mima ta rungume Momi tana godiya. Hanan ce ta shigo falon, ta nemi guri ta zauna tana kallon fuskar Mima da ta canja kala saboda kukan da ta yi. Cikin tuhuma Hanan ta ce, "Mima, menene yasa ki kuka?" Shiru ta yi, bata bata amsa ba. Hakan yasa ta fahimci dalilin kukan nata. "Yaya Sadiq ne ko?" Hanan ta tambaya. Daga mata kai ta yi alamar eh, haka ne. Tsaki Hanan ta yi, kana ta watsa mata hara ta ce, "Wai ke Mima, ba za ki haƙura da yaya Sadiq ba ne? Sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Ga maza nan da suke son ki kala kala, amma ke kin nace sai shi. Yanda kike da class, ya kamata a ce kin haƙura da shi tunda ya nuna baya da interest a kanki." Momi ce ta harara Hanan, kana ta ce, "Instead of ki lallashe ta, amma shine zaki tsaya ki ƙara ɓata mata rai? Laifi ne dan Allah ya jarrabi mutum da soyayya?" Hanan ce ta miƙe cikin shagaba ta ce, "Shikenan Momi, ai ga ta ga yaya Sadiq ɗin nan." Tana gama faɗar haka kawai ta nufi ɓangarenta. Yau Momi ce ta kira doctor akan tana neman sa idan ya taso daga wurin aiki. Bayan ya tashi daga aiki ne ya wuce gidan Momi. Bangaren ta ya wuce kai tsaye ganin babu kowa a falo. A zaune ya same ta tana danna laptop ɗinta sanye da medicated glass a fuskarta. Guri ya nema ya zauna, kana ya gaishe ta. Da murmushi a fuskarta ta amsa masa, kana ta ajiye laptop ɗinta a gefenta. "Ya aikin Sadiq?" Momi ta tambaye shi. Amsa mata yi da cewa, "Lafiya kalau Momi." Ta ce, "Masha Allah, Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin Momi." Momi ta kalle shi cikin kulawa ta ce, "Sadiq, magana nake so mu yi da kai mai muhimmanci." Sadiq ya ce, "Ina jin ki Momi na." Momi ce ta ci gaba da cewa, "Akan Mima nake so mu yi maganar." "Mima kuma?" Sadiq ya tambaya. Gyaɗa masa kai ta yi alamar eh, haka take nufi. Kana ta ci gaba da cewa, "Gaskiya Sadiq, bana jin daɗin yadda kake wa Mima. Yarinyar nan tana son ka sosai, tun kafin ka auri Zara take son ka, amma kana share ta. Kuma har yanzu bata daina son ka ba, duk da tana da masu son ta da yawa. A lokacin da na yi maka maganar aurenta ka kawo min wasu maganganu wanda ba su gamshe ni ba. Na ƙyale ka a haka, na barka ka aure zaɓinka saboda ni bana son na matsa maka. Amma a yanzu ina so ka auri Mima ko dan darajar son da take yi maka. Idan ka yi min haka zan ji daɗi sosai." Ya ce, "Amma Momi, ni bana ra'ayin mata biyu, kuma Zara ba za ta ji daɗin wannan labari ba idan har ta ji zan ƙara aure. Sannan ni a yanzu Momi ina ɗaukar Mima ne kamar su Hanan. Sannan Momi, kin san Mima akwai wasu halayenta da bana so. Kar mu zo mu yi aure da ita ana samun matsaloli a tsakanina da ita." Cikin faɗa Momi ta ce, "Okay, saboda Zara ne shine ba za ka aure ta ba, saboda baka so ranta ya ɓaci ko? Ni wallahi na gaji da abubuwan da kake faɗa akan Mima. A wannan lokacin sai ka auri Mima, ni ban damu da wasu halayenta ba kamar yadda kake faɗa. Idan an yi auren za ka iya canja ta ta koma yadda kake so. Kuma ina tabbatar maka da cewa za ta canja ɗin tunda tana matuƙar son ka. Ina so ka fara zuwa zance gurinta don ina so a yi bikin da wuri. A wannan lokacin umarni nake baka, ka yi abin da nake so." Rasa me yake masa daɗi doctor ya yi, jin cewa Momi umarni take bashi. A yadda Momi ta yi maganar ya san da gaske take yi, zai yi wuya ta canja daga maganar da take yi. Ya ce, "To shikenan Momi, zan yi yadda kike so, in dai auren Mima zai sanya ki farin ciki to ni kuma zan yi." Murmushi ne ya bayyana a fuskar Momi jin cewa doctor ya amince da buƙatar ta. Momi ta ce, "Yauwa Sadiq, na san ba za ka bani kunya ba, kuma na san za ka amince da buƙatata. Mima na son ka sosai Sadiq. Shi yasa nake son ka aure ta. Idan kuka yi aure sai ka ga a hankali santa ya shiga cikin zuciyarka." A yadda yake jin zuciyarsa baya ba fallasa game da auren Mima da Momi take so yayi. Ya sa wa ransa zai auri Mima don farin cikin Momi, ba wai don yana jin nan gaba zai iya son Mima ba. A yanzu abin da ya fi damunsa shine idan na ji maganar aurensa ba ƙaramar matsala za mu samu da shi ba. Dole ne ya bi komai a sannu don gujewa faruwar wata matsala da ka iya zuwa a tsakaninmu. Kallon Momi yayi ya ce, "Please Momi, ina buƙatar ki ɗan ƙara min lokaci akan maganar." Momi ta ce, "Kar ka damu Sadiq, tunda har ka amince ai shi kenan. Daman na fi buƙatar hakan daga wurinka, sai dai ina so ka fara zuwa gurin Mima zance don ta san ka amince za ka aure ta." Ya ce, "Zan yi ƙoƙari na je Momi." Ta ce, "Yauwa Sadiq, Allah ya yi maka albarka." Ya ce, "Amin Momi." Nan doctor ya canja maganar zuwa wata hirar daban dan baya so Momi ta ci gaba da yi masa maganar Mima. Ya ɗan jima a gurin Momi kafin ya yi mata sallama ya wuce gida. Bayan tafiyarsa ne Momi ta kira Mima ta faɗa mata yadda suka yi da Sadiq akan amincewar aurenta da yayi. Farin cikin da Mima ta shiga ba zai fasaltu ba, jin cewa wai doctor zai aure ta. Tsalle ta dinga yi kamar ƙaramar yarinya. Ta je ta rungume mominta tana faɗin, "Momina, doctor ya yarda zai aure ni." Ita kanta mominta ta ji daɗin wannan labari saboda yadda take son kwanciyar hankalin yarinyarta. Tunda Mima ta ji doctor ya amince da aurenta, ta fara matsa masa da waya akan yaushe zai fara zuwa zance gurinta. Amma sai doctor ya basar da zancen, ya ce mata sai ya samu lokaci. Hakan ne ya fara ɗaga mata hankali saboda ta san doctor na mata kora da hali ne saboda ta yi fushi ta ce ta haƙura da aurensa. Kuma ta sa a ranta cewa za ta jure dukkan wani abu da zai yi mata in dai zai aure ta.
In ya so idan aka yi auren sai su yi wacce za su yi da shi, dan ba za ta juri rairin hankali daga gurinsa ba dan ya ga tana son sa. Yau ma kiransa ta yi, amma bai ɗauka ba sai da ta kusan tsinkewa sannan ya ɗauka. "Ya aka yi ne, Mima?" Doctor ya faɗa. Cikin kwantar da murya Mima ta ce, "Yaya Sadiq, na je ka shiru har yanzu baka zo ba." Ya ce, "Wai me zan zo na yi miki ne?" Marere cewa Mima ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Haba yaya Sadiq, wannan wace irin tambaya ce zaka ce min me zaka zo ka yi min? Aure fa zami, ya kamata a ce kana nuna caring ɗinka a kaina. Amma ko kira na baka cika yi ba, sai ni ce ma nake kiranka." Ya ce, "Shikenan, idan na samu lokaci zan zo." Yana gama faɗin haka kawai ya katse wayar. Wani irin takaici ne ya kama Mima ganin irin wulakancin da doctor yake mata. In ban da so, yaushe za ta jure wulakancin ɗa namiji ko wane ne shi? Maza nawa take juyawa yadda take so? Yau ranar ta kasance Lahadi ce. Muna zaune a ɓangaren doctor muna kallo yayin da nake kwance a jikinsa, shi kuma yana shafa min gashin kaina. Wayarsa ce ta yi ƙara alamar kira ya shigo. Ɗagawa ya ga mai kiran, kana ya ajiye wayar a gefensa ba tare da ya ɗauka ba. Ci gaba da ƙara wayar ta yi, amma hakan bai sa doctor ya ɗauki wayar ba. Hakan ya sa na kalle shi na ce, "Doctor, kana ji sai kiranka ake yi amma ka yi biris?" Ban ƙarasa maganar ba wani kiran ya ƙara shigowa. Ɗaukar kiran ya yi, kana ya shiru. Ni dai ban ji me aka ce ba, amma na je ya amsa da cewa, "Me yasa kike damuna ne, Mima? Wai me kike nema ne a wurina?" Jin ya ambaci Mima na tabbatar da ita yake wayar. Kau da kaina na yi, duk da raina ya so maɓaci akan kiran da Mima ke wa doctor. Ba na so na yi masa magana akan haka saboda kar ya ɗauki hakan a matsayin kishi kamar yadda yake cewa idan na yi masa magana. Sannan ina so na yi amfani da shawarar Halima akan kar na sa wa kaina komai game da alakar doctor da Mima. Tsawar da doctor ya yi wa Mima ne ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na tafi. "Za ki yi min shiru ne ko kuwa kin wani buɗe min baki kina kuka? Me na yi miki da za ki zauna kina min kuka haka?" Ban ji me ta ce ba, ni dai na jiyo shi shekar kukanta. "Wannan matsalar ki ce, Mima." Doctor yana gama faɗa mata haka kawai ya katse kiran. Ni ko tun da na ji doctor na wa Mima faɗa na fara tunanin menene ya haɗa shi da ita. Ganin ba abin da ya shafe ni ba ne yasa na ja baki na na yi shiru. Ni hakan ma daɗi ya yi min, don yadda nake jin haushin Mima akan yadda take wa doctor shishigi, ji nake yi kamar in kama ta in zane ta. Ko minti 5 doctor bai yi da waya da Mima ba sai ga wani kiran ya ƙara shigowa. Cikin ladabi ya ɗauka ya ce, "Momi, ina wuni?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Sannan ta ce, "Sadiq, wai ya muka yi da kai ne akan zuwa gurin Mima?" Shiru yayi ba tare da ya bata amsar tambayarsa ba. "Sadiq, baka ji tambayar da na yi maka ba ne?" Momi ta sake watso masa tambaya. "Zan je momi, ban samu lokaci ba ne." "To sannan agogo sarkin aiki, duk rashin lokacinka ina so ka yi squeezing time ka je gurinta, idan ba haka ba za ka ga bacin raina." Ya ce, "Ki haƙuri, momi." Momi ce ta ƙara cewa, "Gargaɗin da zan maka shine Mima ta faɗa min baka kiranta sai ka ga dama, sannan idan ta kira ka sai ka fara yi mata faɗa. Ni ba na son irin haka, ka san Mima ba ta son faɗa ko tsawa ko? Idan ma wani abin ta yi maka to sai ka yi mata magana cikin kwantar da hankali, ba wai cikin tsawa ba. Ina fatan ka fahimce ni." Ya ce, "Na fahimce ki momi, kuma insha Allahu zan kiyaye." Sadiq ya ce, "Amma ita Miman ce ta ce ina mata faɗa idan ta kira ni?" Momi ta ce, "Ta fara gajiya ne da yadda kake mata, shi yasa ta kawo min ƙararka. Amma kaga wannan maganar ta riga da ta wuce, kaji?" Doctor ya ce, "Shikenan momi." Momi ta ce, "Ka gaishe da Zara." Ya ce, "Insha Allahu za ta ji." Da haka suka yi sallama da momi, kana ya juyo da kallonsa gare ni yana sakar min murmushi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.